Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce mawuyacin halin da al'umma ke ciki dangane da rashin isassun sabbin kuɗi su ne dalilan da suka sanya gwamnatin jihar Kano ta soke gayyatar da ta yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin zuwa Kano tare da ƙaddamar da wasu muhimman ayyuka. Da yake jawabi a wajen taron masu ruwa da tsaki na jihar Kano, Gwamna Ganduje ya bayyana cewa gwamnatin Kano ta janye gayyatar ne saboda abin da ya faru a jihar Katsina.
Saboda haka sai muka ɗauki biro takarda muka rubuta masa takarda. Muka ce mun gode da ya ce zai zo Kano ya buɗe ayyuka. Amma saboda yanayi da ake da shi yanzu, to muna ba da shawara a ɗaga wannan zuwa nasa har sai an samu wani yanayi wanda ya fi dacewa.
Gwamna Ganduje ya ƙara da cewa dalili na biyu na dakatar da zuwan shugaban ƙasan shi ne mawuyacin halin da al'umma ke ciki dangane da cikar wa'adin dakatar da daina karɓar tsohon kuɗi.
Saboda yanayi da ake da shi yanzu na wuyar fetur da kuma canjin naira, to muna ba da shawara a ɗaga wannan zuwa nasa har sai an samu wani yanayi wanda ya fi dacewa. To mun riga mun tura wannan takarda, sun karɓa, sun nuna mana sun karɓa. Wasu su ce gwamnatin jihar Kano ta janye invitation na shugaban ƙasa, wata kuma su ce gwamnatin jihar Kano ta hana shugaban ƙasa zuwa Kano. Amma dai makasudin abu dai shine mu mun san dalilin da ya sa muka yi wanda aka yi.
Da yake jawabi a wajen taron, Sanatan Kano ta Arewa, Honorable Barau Jibrin, ya bayyana irin ƙoƙarin da suke yi wajen ganin Babban Bankin Ƙasa CBN ya ƙara wa'adin daina karɓar tsohon kuɗi.
Wannan abin ya tada hankali a majalisa, inda aka yi ƙuduri na farko, aka sake wani ƙuduri wajen neman a ƙara lokaci, saboda jama'a da suke karkara suna da matsalar wato canza kuɗaɗensu kafin wato ƙa'idar lokacin da aka bayar. Kuma an gaya wa gwamnati, tunda mu akan wannan tsari wato muna da shinge. Ya shinge mu akwai CBN Act, wanda doka ce ta ba wa CBN dama da irin waɗannan abubuwa. To da abin da sai dai ya zama na matsayin kuduri. Kuduri kuma ba doka ba ce, shawara.
Shi kuwa sanatan Kano ta Kudu, Kabiru Ibrahim Gaya, cewa ya yi.
Mu a wurin muna wakilta mun ce ba daidai na yi ba, don waɗansu sun ce a daidai, bai kamata kuma wannan laifin ya dawo kanmu ba. Dan na ga wannan cewa ai ku 'yan siyasa ku kai kaza, ku kai kaza, amma Allah na gani mun fita mun soki abin nan cewa kada ya yiwu. Saboda haka shi sa gwamna ya ce to bari ya kirawo masu hannu da shuni a wannan tsarin wanda suke ɗan kasuwa suka san abin nan, su ba mu shawarar me za mu bi.
Shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilai, Alhassan Ado Doguwa, ya ce wannan abu da CBN ya yi na sanya wa'adi kan daina karɓar tsohon kuɗi ya saɓa da dokar da ta kafa bankin.
Duk da wannan damar da mai girma shugaban ƙasa yake da ita ya bayar, da kuma ikon da Babban Bankin Najeriya yake da shi na ya canza kuɗin, to daga lokacin da aka canza kuɗi, to tsohon kuɗi ba zai rasa darajarsa ba har sai an waye gari cikin ruwan sanyi tsohon kuɗin an janye shi. Ba a ce a zo da ƙarfin tsiya sai an cire tsohon kuɗi ba, a takure lokaci. Duk duniya ba inda ake yin wannan. An yi sabon kuɗi, to za su tafi in pari su tafi a jere kafaɗa da kafaɗa. Sannan duk tsohon kuɗin da ya koma banki kuma ba zai dawo ba, sai dai a ci gaba da sakin sabon kuɗi domin a tabbatar da cewa sabon kuɗi ne ya wadata a kasuwa. So wannan dokar ita ce abin da muka dogara da ita bayan haƙƙi da tunaninmu na mu kare makomar mutane. To wannan dokar ita ce abin da muka tsaya a kanta. Ita kanta dokar, hususin dokar da ta kafa bankin Najeriya, wadda ta ba wa bankin iko cewa ya iya canza kuɗi, to bayanin da ta yi na yadda ya kamata a yi da sabon kuɗi da yadda ya kamata a yi da tsohon kuɗi, to a halin da ake ciki yanzu, bankin Najeriya da ya ce a dakatar da karɓar tsofaffin kuɗi ranar 31 ga wannan watan ya karya wannan dokar. Ko ba sabuwar doka ce aka yi ba, ga ta nan dokar da ta kafa Central Bank, Section 20 na Central Bank Act, ƙaramin kashi na 3, shine ya faɗa ƙarar cewar idan shugaban ƙasa ya sa wa babban bankin Najeriya na su canza kuɗi ko a canza takardun kuɗi ko a sauya musu tsari, to babban bankin Najeriya zai iya canza wannan, zai iya aiwatar da wannan Tsari na canza kuɗi.
Shi ma dai ɗan takarar mataimakin gwamnan Kano a jam'iyyar APC, Murtala Sule Garo, ya soki wannan mataki na CBN a wani jawabi da ya gudanar a wajen taron yaƙin neman zaɓe.
Domin siyasa muke yi, ba lokacin mulkin soja ba ne. To tun da lokacin siyasa ne ba lokacin soja ba, al'umma ba sa buƙatar a ƙuntata musu a wannan lokaci. Mu ba mu ga sababbin kuɗin nan ba. Tsofaffin an ce a mayar banki, mu kuma jihar Kano jiha ce ta 'yan kasuwa. To so ake mu daina kasuwancin? An ce mu koma mu noma, mun koma mun yi noma, ko ba mu koma ba? To tun da mun koma noma, mun koma kasuwa, mai girma gwamna, a ƙyale mutane su ci gaba da amfani da kuɗaɗensu.
Wannan taro dai an gudanar da shi ne a fadar gwamnatin jihar Kano, inda ya samu halartar shugabannin siyasa da suka haɗa da sanatoci, 'yan majalisar tarayya da na jiha, da sauran masu riƙe da muƙaman gwamnati da kuma malaman addini, inda suka buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele su ƙara wa'adin daina karɓar tsohon kuɗi har sai sabbin sun wadata.